Maliki anan yayi magana akan ba a so kai aswaki da aradab, a ɗanyen itace. Abin da yasa ya ce kada a yi aswaki da ɗanyen itace, saboda wannan abin da kake ji a bakinka na ɗanɗanon itacen, gani yake yana da tasiri wajen shiga cikin tumbinka. Amma jumhuri sun tafi akan cewa babu laifi, ya halatta a yi asuwaki da ɗanyen itace, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mai azumi asuwaki, ko manzo Allah yana azumi yana asuwaki. Inda a ce bai halattar ɗanye ba, Annabi zai ware ce banda ɗanye da bushashe za a yi, amma manzo Allah bai ware ba, manzo Allah yana asuwaki. Imam Shafi'i yana ganin cewa kar ka yi asuwaki a kafin a bayan ta yi zawali, saboda idan ka yi asuwaki bayan ta yi zawali, wannan warin bakin kan zai kawo. Kuma manzo Allah ya ga cewa la musa'im, warin bakin mai azumi atyabu inda Allah min rihil miski, ya fi kanshi a wajen Allah akan turaren almiski. Idan ana azumi kana jin bakinka yana yin wari, to wannan warin da bakinka yake, kanshinsa a wajen Allah ya fi turaren almiski kanshi. Annabi Ibrahim lokacin da zai ga Annabi Musa lokacin da zai gana da Allah, Allah ya ɗiba masa wasu kwanaki. Annabi Musa yayi da ya ji zai je gana Allah, bakin shi yake wari, sai asuwaki. Allah ya ce, "Ya Musa, ka koma ka ƙara kwanaki guda 10, saboda warin bakinka ya tafi, ba zan gana da kai ba sai warin bakinka ya dawo." A Muhammad Salih ibn Jibrin mai littafin Fatawa Ramadaniya yake cewa babu wani nassi da ya hana yin asuwaki bayan zawali. Ijtihadi ne Imam Shafi'i. Shi kuma maganan warin bakin mai azumi, warin ba ma daga baki yake tasowa ba, warin daga ciki ne. Hakan na Nawawi ma ya tabbata a cikin littafin sa Al-Minhaj shan diwa Sahih Muslim, cewa warin bakin mai azumi daga cikin sa yake tasowa, saboda cikin ya jima babu ruwa, babu abinci, ya tirara, ga guntu-guntun abinci, ga guntu-guntun ababen da suka rage, da haka wannan sai su buga, sai su dinga fitar da wannan warin da kai da ko mutum ya asuwaki, bakin shi na yin warin. Allah ya sa mun gane.